Kamar dai yadda muka soma, yau ma za mu fara ne da tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana cewa, "Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce akan hukuncin masallatan da suka rage lokacin sallar isha'i kafin lokacinta saboda dokar da aka sa ta hana fita daga ƙarfe 8 na yamma. Ko wannan ya inganta? Allah saka da alkhairi." To, babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta kowace sallah bisa ga wani lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta kasance akan mu'minai abin wajabtawa cikin lokaci. Kowace sallah tana da nata lokaci wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a yi ta a ciki. Cewa ƙarfe 8 ake sallah ko ƙarfe kaza, wannan wani baƙon abu ne lokacin da agogo ya shigo. Mutane kuma suka yi rauni, ilimi ya ƙarantu, maimakon a riƙa amfani da alamomi waɗanda Annabi ya bayar cikin hadisai, sai kasance an fi dogaro ga agogo. An fahimci wannan? To, maganin wannan matsalan shine malamai su koma su duba. Shin kafin ƙarfe 8 ɗin nan, idan an duba sama, za a ga cewa gajimare wannan jajaja da ke sama, wanda ɓacewar shi ke nuna lokacin sallar isha'i ya yi, shin ya ɓace ko bai ɓace ba? Abinda Annabi ya kira da shafaqul ahmar, wato jajaja wanda yake sama, wanda ake gani bayan sallar magariba. Idan ya ɓace, lokacin magariba, lokacin isha'i ya yi. Sa'an nan ta wani gefe ana gano haka kowane wata 3 ga wata, sai a duba yaushe ne wata ya ɓace, wata ya ɓace a ranar 3 ga wata, domin mun san ran 3 ga kowane wata, wata na fitowa jinjiri ko? To sai a duba a ga yaushe ne ya ɓace. Shi ma ana amfani da shi domin a samu shiryuwa zuwa ga lokacin sallah. Ina fatar an fahimci wannan. To ala ayyi halin dai, idan an duba an ga 8 ɗin takan yi ne gabanin lokacin isha'i ya yi, to mutane suna da zaɓi biyu. Zaɓi na farko, su fito su yi sallarsu, domin dai abin da bai kawo corona ga sallar azahar ba, bai la'asar da magariba, ban ga dalilin da zai sa ya kawo corona ga sallar isha'i ba ko? Haka zalika mutane kuma suna iya, in sun ga za a cutar da su, addinin Musulunci addini ne mai sauƙi, to mutane na iya komawa gida su yi sallar su ba cikin jam'i ba. Ka yi sallah ba a cikin jam'i ba ya fi ka yi ta cikin jam'i lokacin ta bai yi ba. Ina fatar an fahimci wannan. Ka yi ta cikin jam'i alhali lokaci bai yi ba, ba karɓaɓɓiya ba ce. Ba karɓaɓɓiya ba ce. An fahimci wannan? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Haka ma sallar asuba, kun ga ƙarfe 6 ai lokaci ya tafi. Na tabbatar da in dai musulmi ne ke kula da wannan dokar, ba zai hana wa musulmi su yi sallar su ta asuba cikin lokaci ba ko? Saboda yin sallar asuba ɗin ai bai kawo corona ta kashe kowa. Alhali an yi azahar, an yi la'asar, ai magariba duka cikin jam'i, sannan an fita kasuwa, an fita shaguguka, an fita ko'ina. An fahimci wannan? Sai dai kada a zargi kowa ka wannan dokar, domin dokar daga sama take. An gane? Ba dokar jiha ba ce, doka ce ta federal government. Amma gaskiya mu dai musulmi ba ta dace da mu ba. Zai fi kyau ma a ce lockdown ne aka sa gaba ɗai, amma dai ba ya za a zo kasuwa, a zo ina, a zo ina, a zo ina, amma ga sallar asuba da sallar isha'i za a takurar da mutane ba. Da za a gyara doka, a yi mata gyaran fuska, to da gaskiya an kyauta mu musulmi mu, kuma da mun ji daɗi ƙwarai da gaske, da mun yaba ko mun yi addu'a. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Tambaya ta biyu game da azumi ne.
Mutumin da azumi, macen da azumi ya zo ma alhalin tana da tsohon ciki, idan ta yi azumin za ta wahala, kuma abin da ke cikin cikinta zai iya cutuwa. Shin menene hukuncinta? To, fi sabilillahi, hukuncinta yana cikin Alƙur'ani kuma yana cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da can farkon lokaci aya ta sauka, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskinin, cewa duk wanda ya ji yana jin 'yan wahala komi ƙanƙancinta, suna iya yin azumin amma yana jin 'yan wahala komi ƙanƙancinta a farkon lokaci, to an ba shi dama ya ciyar da miskini ya aji azumi. Daga baya sai aka zo aka raba su, waɗanda suke suna iya yin azumin lafiya lau su kai shi lafiya lau, to babu illa gare su. Waɗanda suka ji cewa suna iya azumin lafiya lau, babu wata illa wadda ke faruwa gare su, to sai aka shafe hukuncinsu, aka tabbatar da hukunci na cewa waɗanda azumin ke iya cutarwa mara lafiya ne waɗanda azumin ke iya cutarwa, ko kuma tsofaffi ne waɗanda sun tsufa, ko masu ciki ne da sauransu. To su hukunci ya zama wajibi gare su na su aje azumin domin kada su halaka, ko sai idan su ciyar da miskini a kowane yini. Don haka irin wannan matar hukuncinta wanda ya tabbatu, muna da hadisi a Sahihul Bukhari, hadisi Abdullahi bin Abbas. Hukunci wannan macen, tunda tana da ciki, idan ta yi azumi za ta cutu. Za ta iya azumi amma ma'a mushakka, tare da tsananin wahala. To ta aji azumin gabaki ɗaya, kada ta yi shi. Musamman ma ku dubi irin yanayin da ake ciki jihar Sokoto ko? A nan jihar ta Sokoto abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Abin ya yi muni ƙwarai da gaske. Akwai tsananin zafi. Ga mara lafiya nan, masu hawan jini, masu diabetes, masu mi, masu mi, tsofaffi waɗanda suke cilasta ma kansu sai sun yi azumi. Ga ciwon nan na ta halaka su. So irin waɗannan, idan mutum ya san azumin zai cutar da shi, ya ce sai ya dage da sai ya yi, gashi ana ta mishi fita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ma saɓon Allah yake yi. Ya ce ula'ikal usatu, ula'ikal usatu, ula'ikal usatu. Ba wai azumi ne yake ba, saɓon Allah ne yake yi. Don haka tsofaffi waɗanda suka yi rauni ƙwarai, mata masu ciki, masu shayarwa waɗanda za su wahala, 'ya'yansu su wahala, su aje azumi. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Inna haza din yusrun. Addini ne mai sauƙi. Ku aje azumi, kullum ku ciyar da miskini. Sannan siffar ciyar da miskinin nan ba dole sai ka ɗauki mudu na tsaba na hatsi ka miƙa ma mutum ba. Abincin da ake ci gida, an dafa, an sa nama, an sa menene, an gyara abincin. To wannan abincin sai ka ɗiba daga gare shi, sai a samu wani wanda ba gida ake ciyar da shi ba, alhakin ciyar da shi ko bai ratayu a cikin gidan ba, a same shi wani can waje, sai a kira shi, kullum ka zo ka anshi plate na abinci, a sa mishi abincin da yake isasshe ci ya ƙoshi, da ya ci ya ƙoshi shi kenan. Anas bin Malik, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya kasance yana aikata hakan. Lokacin da tsufa ya kama shi, ya tsufa matuƙa, bai iya azumi. Dama Annabi ya roƙa mishi Allah addu'o'i guda huɗu ko? Ya ce, ya Allah ka tsawaita rayuwar shi, ya Allah ka bashi ‘ya'ya, ya Allah ka bashi noma, ya Allah ka yawaita dukiyar shi, ya Allah ka gafarta mishi. Ya ce Allah ya amshi uku, sauran gudan nan in na mutu ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mai aiki da ita, shine ta gafara. To Annabi ya mishi roƙo tun yana yaro. So cikin addu'o'in da mai na tsufa, Anas bin Malik sai da ya kai tugub tugub duk garin Madina ba tsofo irin shi. Kan shi ya koma kamar kaɗa. Musamman ya rasu wannan shekaran, shekara ta zagayo aka haifi Imamu Malik. Imamu Malik ko ba tabi'i ba ne ko? An fahimci wannan? Amma kuma ya ga lokacin tabi'ai har ya cimma lokacin atba'u tabi'in.
An fahimci wannan? So a daidai wannan lokaci idan aka yi azumi 29, zai samu ƙatti guda 29 a yi waina a tuƙa a ba su su zauna su ci sai sun ƙoshi. In sun ƙoshi shikenan an biya azumin 29. In 30 na kuma za a kira ƙatti guda 30 a zauna a ba su abinci su ci, da sun ƙoshi shikenan an biya. An fahimci wannan? To don abin ya yi sauƙi kada ya taru, kullum safe ana iya ciyar da miskini guda ko? Kullum safe ana iya ciyar da miskini. Wasu ya ce miskini za su ɗauka wanda bai da ƙafa ko wanda bai da ido ko wanda bai da hannu ko wanda bai da a'a. Miskini shine wanda bai da sana'a. An gane, daga sakana yake, ya zauna wuri ɗaya, mai zaman banza wanda bai da sana'a ko? Yaskunu yana zama, sukunan zama. To na aka samu miskin wanda yake zaune bai da wata sana'a ta yi, a same shi a ciyar da shi. Fakiri daga fakaru yake, wanda yake da buƙata, mutumin da yana da sana'ar amma ko ba ta isa shi, kullun yana buƙatar sai ya fita ya nemo. An gane wannan? Kuma shi wannan shi ake kira fakiri. To nan miskini aka ce a ciyar wanda bai da wata sana'a da yake yi, sai a same shi sai a bashi abincin ya ci, shi kenan. An fahimci wannan? Ba dole sai an ranka wannan azumin ba. Ina fatar an fahimci wannan. So bisa ga wannan, do Allah akwai tsofaffi waɗanda sun tsufa, sun kai wasu shekaru na tsufa, su aje azumin mana, musamman irin wannan weather ta jihar Sokoto, ko yaro wanda yake mai jin ƙarfi, shin ya kai azumin? Balantana da tsofo wanda yana da rashin lafiyoyi ɓoyayyu. Yunwa da wahalar azumin nan sai ta jawo rashin lafiya. Kwana biyu kuma sai ka ji an ce ciwo ya kama, sai asibiti. Ana cikin yanayi na coronavirus ga asibiti, ya kuke zato al'amari? Kun ga al'amari zai ɓaci ko? Don haka don Allah a yi ƙoƙari a gyara. Allah ya yi addinin nan namu addini mai sauƙi. Babu wahala ciki shi sai wanda ya wahala kai ne. Ina roƙo Allah ya datar da mu akan sawaba. Sai kuma ci gaba da ainihin karatunmu. Muna cikin ayan nan da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu. Allah ran mu sai ka ƙara karanta muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle waɗannan da suke ɓoyewar abin da muka bayyana, ai ma anzalnahu, domin allazina mun san ismu mausul ne ko? Yaktumuna kuma jimla ce fi'iliya wadda tana matsayin silatul mausul. Sannan ma wannan ma ce mausuliya. Anzalna jumla ce wadda take fi'iliya wadda ita ma tana matsayin silatul mausul. To ina a'idinta yake? A'idinta shine wannan damirin, ai ma anzalnahu, abin da muka saukar da shi, minal bayyinati, na daga gaskiya, wal huda, da shiriya. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da gaskiya wadda take bayyananna, wadda ba ta da ɓoyo, ba ta da surki, babu wani abu cikinta. Wal huda, kuma ya saukar da shiriya ga ta wadda duk wanda ya bi ta zai je zuwa ga aljanna direct. To amma kuma akwai waɗanda suka ɓoye ma duniya wannan shiriyar. Da za su fito su bayyanar da wannan shiriyar ga duniya, da yanzu suna cewa akwai mutum biliyan 7.5 a duniya ko? To da yana da wahala mutum biliyan 7 ɗin nan ba su musulunta ba. Wallahi ko da za a samu waɗanda suka ƙi karɓar musulmi, ba za su wuce rabin biliyan ɗin nan ba, amma mutum biliyan 7 ga baki ɗaya za su musulunta. To amma kuma sun ɓoye wannan abin, sun taushe shi. Dukkanin wata aya wadda take cikin littafansu, cikin Attaura da ma abin da yake cikin littafan Kirista na Injila, duka an caccanja.
Siffofi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin waɗannan littattafan an ciccire su, an hurhura su, an rubuta wani abu na daban, an ɓoye su. Dukkanin wani abu mai nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a littattafai na Bible duka an ciccire, an jujjuya, an lalata komi, ta yadda mutane ba su iya fahimtar komai, ta yadda mutane ba su iya gane gaskiya. Sa'an nan scientifically ga bincike-bincike na ana ta yi, dare da rana bincike ake yi, ana samun bayanai waɗanda suke tabbatar da gaskiyar da ke cikin littafin Allah, wato Alƙur'ani, da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma abin ban takaici, ba su bari waɗannan bincike-binciken a fito da su ga fili, ba su bari a bayyana ma duniya su ga fili. Hasali ma sun riga sun ɗauki theories irin na su Charles Darwin sun sa gaba, theories waɗanda ma dama aka riƙe su aka ce da su ake aiki, to ba a yarda da Allah, balle ma a yi maganar Allah ya aiko wani manzo da wani littafi ko Allah ma abin da suke iddiya'i babu shi. Don haka science gabaki ɗaya sun birkitar da shi, sun mayar da shi babu zancen Allah cikin shi. Ko menene ya zo na bincike, in dai abin da Allah ya ne kawai sai a ce nature, I is nature. Sannan idan wani abu da yake cikin Alkur'ani na gaskiya ya ƙara fitowa ga fili, sai su ɓoye, su hana ma duniya ta sani. Akwai wani Kirista wanda yake babban malamin Kirista ne kuma biochemist ne, wanda aka sa su suka je suka yi bincike, suka shekara 10 suna bincike. Binciken na an sa su yi shi ne cikin nucleus na cell, ƙarƙashin abin da ake kira DNA, deoxyribonucleic acid. Suka je suka yi bincike mai zurfi, suka fito da amsoshi guda biyu. Amsa ta farko dai bayanai ne waɗanda suke nuna waɗanda suke taimakawa wajen ci gaba ga kimiyya. Amsa ta biyu ko bayanai ne waɗanda suke nuna gaskiyar akwai Allah. Ya ce saboda wannan bayanin na gaskiyar akwai Allah wanda ke tabbatar da akwai Allah cikin cell, an gano akwai Allah, saboda wannan bayanin sai aka shure dukkanin binciken da suka yi gefe, aka watsar da shi, aka ce ya kauce makarantarwa ta Charles Darwin. Don shi na shi kuma da ya tashi sai ya rubuta littafi Darwin's Black Box, yana tozarta Darwin's, yana tozarta abin da Darwin's ke karantarwa. Nan zuwa ayoyi 3 zuwa 4 masu zuwa, ai za mu shiga cikin waɗannan bayanan, za mu yi nuta mai zurfi cikinsu, za ku ji abubuwa masu ban mamaki da yawa waɗanda da yawan mutane ba su sani ba, waɗanda kimiyyar yau ta zamani ta tabbatar da su, amma kuma ƙoƙari ake ana ɓoyewa, ƙoƙari ake ana ɓoyewa. Ba a son a tabbatar da gaskiyar abin da ke ciki, ba a son a tabbatar da cewa Allah ɗaya ne. Akwai abubuwa masu ban mamaki, na tabbata wanda duk ya ji an fara ɓurguta su yana tafiya ba zai iya ida tafiyan nan ba sai ya kafe inda yake, sai ya saurare su ya ji menene. Bayanai ne masu ban mamaki matuƙan gaske, suna nan tafe nan gaba kaɗan cikin ayoyin da za mu zo kansu insha Allahu ta'ala. To amma a nan dai Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa yana daga cikin ɗabi'a ta Yahudu, Banu Isra'il, ɓoyewar gaskiya da kuma shiriya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya sauka cikin littafan shi kuma ya bayyanar da ita ga mutane. An fahimci wannan? Suna ɓoye gaskiyar, ba sa son gaskiyar ta fito mutane su santa. Wanda malamai suka ce al'ibratu li umumin lafzi la li khususi sabab. In an tashi lura, ana lura ne da umumi, gamammen zance, ba ana amfani da sababi kurun ba. Suka ce don haka wannan ayar duk da yake ta sauka ne kan Yahudu, to sai dai tana iya shiga ta yi aiki kan dukkanin wani mutum wanda yake ɓoyewar wata gaskiya da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar.
Malamai suka zo da hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai hadisi wanda Imamu Abi Dawud ya zo da shi a cikin littafin shi na Sunan, hadisi na 3658. Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Aljami, hadisi na 2649. Haka ma Ibnu Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 266. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana faɗi kamar yadda Abdullahi ɗan Mas'ud yake ba da labari: Man ila an ilmin, wanda duk aka tambaya game da wani ilimi, fakatamahu, ya ɓoye wannan ilimin, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil jamin min narin. To Allah maɗaukakin sarki zai yi mishi linzami na wuta gobe kiyama, a riƙa jan shi da linzami na wuta. Ka taɓa ganin linzami wanda ba na ƙarfe ba ne, ba na wani kyalle ba ne, ba na tsawo ba ne, ba na igiya ba ne, wuta ce aka mulmula aka yi linzamin da shi za a riƙa jan shi har zuwa wuta. Don haka kitmanul ilmi malamai suka lissafa shi a cikin manyan laifuka waɗanda ake aikata ma Allah a doron ƙasa. To sai dai wajen magana ta kitmanul ilmi, akwai wani abu wanda da yawa ba su fahimta ba. Idan an tashi karantar da mutane, ana karantar da su ne gwargwadon ilimin su, ko? Kaga ba za ka iya zuwa JSS 1 ko primary 1 kawai a goge allo sai ka fara calculus. Kaga ba zai yiwu ba. Ko ka zo secondary school aji ɗaya, JSS 1, kawai sai ka fara musu anatomy. An fahimci wannan? Kun ga ba zai yiwu ba, saboda ya wuce fahimtar su, ko? Don haka duk da mutum ya zo maka tambaya, sai ka dubi yanayi, shin wannan ya kai ga wannan ilimin da yake so ko ba zai ko bai kai ba, domin ka san irin amsar da za ka bashi. Imam Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, kamar yadda Imam Bukhari ya zo da wannan hadisin a hadisi na 127 a littafin shi na Sahih, ya ce ka baiwa mutane labari, hadisin nasa, ka baiwa mutane labari bima ya fahimu, daga abin da suke iya fahimta. In za ka faɗa musu, faɗa musu abin da a daidai ƙwaƙwalwarsu, kada ka zarce ƙwaƙwalwarsu. Idan ka zarce iya fahimtar su, ƙarshenta za su ƙaryatar da Annabi, ko? Atuhibbuna, shin ko kuna son an yukazzaba Allah wa rasulahu, a ƙaryata Allah kuma a ƙaryata manzon Allah? Wani bayani ma dama kana son a ƙaryata Allah, to faɗa shi wani guri. Za ka je da ake ƙaryatawa. Kaga maimakin ka zamo sila ga shiriyar mutane, ka zamo sila ga halakar su, ko? Don haka duk da yake ba a ɓoye ilimi lokacin da aka yi tambaya, to amma akwai wani guri inda wani ilimi ya wuce waɗannan mutanen. Abu Hurairah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce a hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini. Ya ce na taskace wi'a aini, jikkuna biyu na ilimi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jikka biyu ce ta ilimi. Ya ce fa amma ahaduhuma, ya ce ɗaya su kam, fa basastuhu, na watsa ta, mutane kowa ya samu. Su ne kusan hadisi 5,000 da ‘yan kai da Abu Hurairah ya ruwaito, ko? Waɗannan duk ya yaɗa su, mutane sun jiya. Ya ce wa ammal akharu, amma jikkar ɗaya kam, falau basastuhu, da na yaɗa ta, ya ce a hazal bul'um, ya ce da an yanke wannan wayan nawa. Saboda lokacin waɗannan maganganun ba su faɗuwa. Akwai maganganu waɗanda suke suna matsayin suka ga wasu sarakuna waɗanda suke mulki a waɗannan lokutan, waɗanda idan ya faɗi za a kashe shi ne. An fahimci wannan? To da ya bari a kashe shi, gwamma ya karantar da mu waɗannan hadisan 5,000, ko? Waɗanda sun shafi ibadanmu. Waɗancan ba ibada ba ce, sun shafi sarakuna ne da makamantansu, da yadda ake mulki da wani zalunci da makamantansu waɗanda ake aikatawa a waɗannan lokutan. An fahimci wannan? Wanda wannan abu ya riga ya wuce. Mu kuma ga muna amfani da wannan jikkar ɗaya wadda Ya taskato daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda mun ka samu hukunce-hukuncenmu na tsalki, mun ka samu na sallah, na azumi, na hajji, na zakka, na dukkanin ibadat da ma mu'amalat, harkar kasuwanci, auratayyarmu da sauransu. Hadisan Abu Hurairah sun shiga ko ina ko? Don haka wajen faɗin ilimin ma dole sai an tsaya an bi an sa hikima. Ba komai da komai ake fitowa kai tsaye a ce yaɗawa za a yi ba. Wani abu ya fi ƙarfin wasu mutane, iliminsu bai kai ba. Kai da kaga cewa iliminka ya kai, ba kuma iyawarka bace, ba wani ba wata gadara za ka yi ba. Allah ne ya sanar da kai. Da bai so sanar da kai ba, da kana nan zaune cikin waɗannan da ba su sani ba. Sannan ba mamaki akwai wani ilimi wanda in an faɗa maka shi, kai kanka yadda kake ganin kanka, idan an faɗa maka shi zai rikitar da kai. An fahimci wannan? Don haka malamai su zamo masu kiyo na ɗalibai a lokacin da suke karantar da su abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a karantar da su. Ba kawai komai suka samu su hito su bayyana ba, mutane a shiga cikin ruɗu da fitina ba. Ina fatar an fahimci wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ce ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan mutanen, waɗancan masu ɓoye gaskiya, siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Bible, sa'annan bincike-bincike na zamani da suka zo su ɓoye menene, duk dai inda Annabi yake ba su son a bayyana shi. To Allah yana la'anta su, wa yal'anuhumul la'inuna, ko masu la'anta su ma suna la'anta su. Akwai mala'ikun Allah waɗanda suke la'anta, suna nan suna la'anta su dare da rana. Kamar yadda yake malami mai karantar da ilimi, mala'ikun Allah suna nan suna tayyaban shi, suna nan kuma suna taimishi roƙon Allah rahama ko? To haka nan dukkanin wani mutum wanda yake da ilimi yana ɓoyewa bai karantarwa, to shi ma kan shi mala'ikun suna nan suna la'ana ta. Hadisi yana cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 22,058. Yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 2682. Abu Dawud ya zo da shi a Sunan, hadisi na 3641. Ibn Majah ya zo da shi a Sunan, hadisi na 223. Sa'an yana a Sahihul Jami, hadisi na 6297. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa malami wanda ke karantar da ilimin shi, ya ce yastaghfiru lahu ahlus samawati wal ardi, dukkanin wasu halittu da suke sama da waɗanda suke cikin ƙasa suna nan suna neman mishi gafarar Allah. Istighfari suke, suna neman mishi Allah ya gafarta mishi zunuban shi. Har abubuwan da baka tunanin cewa suna magana, Annabi ya ce hatal hitan fil ma'i, har da kifaye waɗannan da suke cikin ruwa, su ma suna nan suna roƙan mishi Allah ya gafarta mishi. Kifaye waɗanda suke cikin ruwa fa. To shi ko wanda yake ɓoye ilimi, dukkanin ahalus samawati, mala'ikun da ke cikin sama waɗanda sun fi 'yan adam yawa, da waɗanda suke cikin ƙasa tare da 'yan adam, da duwar watsu, da dukkanin wata halitta da ka sani, wadda ka saba gani da wadda baka saba gani ba, dukkaninsu suna nan suna ɗebe mai albarka, suna neman gafara Allah shi kuma ga mai karantar da ilimi. Don haka ashe ɓoyewar gaskiya ba ƙaramin aibi ba ne ko? Ɓoyewar gaskiya ba ƙaramin aibi ba ne. To amma Ubangijinmu mai yawan gafara ne, shi ga komai nashi akwai yawan gafara. Allah Maɗaukakin Sarki ce illal ladzina tabu wa aslahu.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ce illal ladzina tabu, sai fa waɗannan da suka tuba, wa aslahu, bayan sun tuba sa'annan kuma suka gyara, wa bayyanu, suka bayyanar da gaskiya wannan wadda suka zama suna ɓoyewa can da. To fa ula'ika atubu alaihim. Allah Maɗaukakin Sarki ce waɗancan mutanen, waɗannan mutanen ina karɓan tubansu. Wa ana tawwabu rahim, kuma ni mai yawan karɓar tuba ne, sa'annan mai yawan jinƙai ne. Kaga wannan yana nuna mana irin Ubangijin da muke bauta mu ko? Ubangiji ne mai sauƙi, Ubangiji ne wanda yake yana son mu. A duk lokacin da muka yi zunubi muka gyara, Ubangiji yakan karɓi tubanmu. Wannan yakan tuno mini da wani hadisi da Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan.
Hadisi na 389, Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Shu'abul Iman, hadisi na 7130 da 7131. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɓangaren tafiyoyin da yake yi, ya ce kanan nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin wata daga cikin tafiyoyin shi, suna cikin daji suna ta tafiya. Can sai wani sahabi an sauka wani bagiri haka, an zauna, annabi na ƙarƙashin wata itaciya, ga mutane sun kewaye shi. Wani sahabi ya tashi ya ɗan shiga daji yana zagayawa. Cikin dajin sai ya hango wani giji na wata tsuntsuwa, sai taka iccen ya taka ya je ya ɗauko wannan wa'annan ɗiyan na tsuntsuwa. Ko da ya zo uwar ba ta nan, sai ga 'ya'yan tsuntsuwa, ce to ni kan na kama wa manzon Allah waɗannan. Da haka fa akhadha rajulun farqa ta'irin, mutumin nan sai ya ɗauki waɗannan 'ya'yan na tsuntsuwa, yana ɗaukar su ya juya haka sai ga tsuntsuwar ta zo. Tana zuwa sai ta rugo ta yi cikin shi, sai ya buɗe burgamin shi, yana buɗewa ta diba ta ga 'ya'yanta ciki sai ta shige, sai mai so ya rufe. Yana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutumin nan na isuwa ya ce lafiya ka zo kana dariya haka? Sai ce ya Rasulallahi, na kamo maka tsuntsuwa, amma kuma lokacin da nake kama maka wannan tsuntsuwar wani abin ban mamaki ya faru. Ya ce na kama tsuntsuwa, ‘ya'yan tsuntsuwa cikin gije. Ya ce na kamo hanya in tafo sai ga uwar ta zo, wai don ƙarfin hali ba ta iya barin a tafi da 'ya'yanta, in ya so nan gaba ta sake nasa wani ƙwai ta yi wasu 'ya'ya. Ita ce mai son 'ya'ya, sai ta rugo da gudu sai ta shige cikin, sai na buɗe burga mai kawai sai ta shige. Da na rufe wannan burgamin sai ta yi kwancinta, ko ban ji tana wani kuka ba, ba ta komi, tana can tare da ɗiyanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kai ya dubi wannan sahabin, faƙala ya ce kun ga wannan tsuntsuwar wadda ta zo da kanta ta kawo kanta ga halaka domin son 'ya'yan da take yi? Ya ce to fa wallahi Allahu arhamu bi abdihi almu'mini min hadhihi at-ta'ir. Allah ya fi tausayi ga bawa ne mumini bisa ga wannan tsuntsuwar. Ku dubi ta gansu cikin halaka, amma kuma ta ruga ita ma ta shiga cikin wannan halakar ko? Wannan ya yi daidai da abin da Imamul Baihaqi ya zo da shi a littafin shi na Dalailun Nubuwa wa Ma'arifatu Ahwali Sahibi Shari'a. Lokacin da wasu samari a garin Madina suka kamo wata barewa, suka ɗarme ta bakin ƙofar gida suna shirin yanka ta. Tana tsaye haka ta bubuɗe idanu, ga hantsa ta cike da nono. Annabi na isowa ga gurin, sai wannan barewan ta ɗauki haushi tana ta kuka. Sai annabi ya tsaya ya ce ina masu wannan barewar? Aka ce ga masu barewa can. Ina masu wannan barewar? Aka ce ga su can. Ya ce su matsu. Masu barewa suka matsu. Da suka matso ya ce musu to kun ga wannan barewan ta kawo kuka zuwa gare ni, tana faɗa mini cewa kun kama ta za ku yanka ta, alhalin tana da 'ya'ya suna can cikin daji suna jin yunwa. Ita ba kanta take ma ba, so take yi don Allah ku sake ta ta je ta ba 'ya'yan nono sai ta dawo. Annabi ya yi magana da wannan barewan, sai a ji ta yi wani kuka haka. Annabi ya ce ta ɗauki alƙawali, ta ce idan ta je ta ba 'ya'yanta nono to za ta dawo. Don haka ni na lamunce ku sake ta ta ba 'ya'yanta nono. Aka saki wannan barewan ta ruga ta yi daji. Zuwa an jima sai gashi ta dawo, nononta duka an tatse shi, 'ya'ya sun sha, sa'annan ta dawo ta yi tsaye. Abin akwai ban tausayi. Ita fa ba rayuwarta take ma ba, rayuwar 'ya'yan take ma. Ta koma dajin ta ba su nono sun sha, sa'annan ta kai su inda ya kamata ta ɓoye su. Ba mamaki ma ta samar musu wani abinci ko? Sa'annan ta dawo ita a yanka ta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina masu bari wannan, ku sayar min da ita. Suka ce, a'a ya Rasulullahi, ai ba za mu sayan maka ba, sai dai in kana so ka ɗauka, ai ka wuce nan a gurinmu ya Rasulallah. Annabi ya ce, to ku sake ta ta koma wajen 'ya'yanta, ko an je farauta kada a taɓa yadda a kama ta.
Allahu Akbar.
So wannan yana karantar da mu irin rahama wadda take tsakanin iyaye da 'ya'ya ko? To Allah ya fi tausayin bayin shi bisa ga yadda uwaye suke tausayin 'ya'yansu. Don haka duk laifin da ka aikata ma Allah ka tuba kawai, wallahi Allah zai karɓa. Akwai wani hadisi wanda Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 5999. Haka ma Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih, hadisi na 2755 da 54. Imamul Baihaqi ya zo da shi a Shu'abul Iman, hadisi na 7132. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabban shi, an kammala yaƙi, an kama bayi ga sunan da yawa. To sai ga wata baiwa tsallakar kanun mutane kawai take, tana dube-dube, tana ta tsallakar kanun mutane, ba ta tsoron kowa. Ga dogarawa tsatsaye waɗanda suke zazzaunar da bayi, amma ita kuma fuskanta su take, ta kutsa nan ta kutsa nan, har sai da ta kai wajen wasu 'yan yara 'yan ƙanana, 'yan tawaye haka, sai ta jawo su, sai ta aza su bisa ga nono, suka sha sai da suka ƙoshi. Sa'an nan ta nisa, hankalinta ya dawo kanta. Ashe Annabi na nan na kallonta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dubin sahabban shi, ya ce, ata rauna anna hazihil mar'a, yanzu kuna ganin waccan matar tsari hatun waladiha finnari, tana iya ɗaukar ɗanta ta jefa shi cikin wuta? Ku dube da take tausan shi, ta kutsa nan ta kutsa nan, ba mamaki za a iya kashe ta ma, amma kuma ta zaɓi in mutuwa in rai sai ta ba 'ya'yan nono. Ya ce don haka yanzu waɗancan 'ya'yan idan kuka hasa wuta can kuka miƙa musu, kuka miƙa mata 'ya'yan, kuka ce ta jefa su a cikin wuta, za ta iya jefa su? Sabai suka ce a'a. Ya ce to Allahu arhamu bi ibadihi min hazihil mar'a bi waladiha.
Allahu Akbar.
Wallahi Allah ya fi tausayin bayi nai bisa ga waccan matan tausayin da take ma 'ya'yanta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana matuƙar tausayin mu. Don haka 'yan uwa musulmi, mu tuba ga baki ɗaya daga laifuffukan da muke aikata ma Allah. Haka ma Abdullahi bin Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda, yana ba mu labari. Ya ce wata rana wani mutum yana zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune haka sai nemi izini, ya Rasulullahi, ina son in je wajen wata buƙata ta. Kun ga makaranta yana karatu sai ka nemi izini sannan ka tashi ko? Don haka ya nemi izinin Annabi. Annabi ya ce an baka izini ka tafi. Yana fita waje sai aka gwabci da ruwa. Duk da haka dai bai dawo ba tun da ya riga ya ce ma Annabi zai fita ko? Sai ci gaba da tafiya. Yana tafi cikin ruwa sai wuce ga wani ɗan marmaro, sai ga wata mata tana wanka, ta tuɓe tufafinta tana wanka ga wannan marmaron. Ga ta gwanin ban sha'awa, don haka sai ya tsaya kallonta. Zuwa an jima yana kallonta sannu sannu har ya matso kusa gare ta, sai kasance ya ciro al'aurar shi yana sha'afan al'aurar shi domin ya samu biyan buƙata. Ana haka sai al'aurar shi ta koma, sai ta shanye ga baki ɗaya, kasance ya koma kamar wanda yake bai da lafiya ga al'aurar shi. Yana ganin haka sai tuna da karantarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke musu, sai hankalin shi tashi matuƙa. Sai ya aza hannu bisa kai ya fashe da kuka, ya juya ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗa ma Annabi, Annabi ya ce in sha'aninka mai girma ne. Ba a jima ba sai ga mala'ika Jibril ya zo da saƙo daga Allah cewa a faɗa ma wannan bawan Allah, Wa aqimi salata tarafayn nahari wa zulfan min al-layli.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimi salata, ka tsayar da sallah, tarafayin nahari, a ɓangarora biyu na yini, wa zulafan minan laili, sa'an nan da wani yanki na dare. Innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, yuzhibna sayyi'ati, suna tafiyar da miyagun ayyuka. Da kamar an hore shi ya tsare hamsu salawat, sa'an nan ya riƙa yin wasu nafilfili. Yin haka yana karkare waɗannan miyagun ayyuka waɗanda ya aikata. Domin yana matsuwa kusa gare ta, sai da fa ya zo ya zauna kamar zai rungume ta. Ba mamaki ita ba mutum ya kirki ba ce ko? Don haka ta ƙyale shi. To sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya ya yi aiki na alkhairi. Don haka a duk lokacin da ka yi wani mummunan aiki, to yi ƙoƙari ka yi wani aiki na alkhairi. Idan ka aikata haka, Allah Maɗaukakin sarki zai yi amfani da kyakkyawan aikinka ya baka ladashi ba tare da an rage maka komai na lada ba, sa'an nan ya yi amfani da shi ya karkare miyagun ayyukan da ka aikata. Imamul Baihaqi ya zo da wani athar a littafin shi na Shu'abul Iman, athar na 7163, yana cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, juz'i na 2, shafi na 230. Wani bawan Allah ne ana kiran shi Kisab. Wannan Kisab yana son wata yarinya daga cikin makwabtansu fiye da duk yadda wani namiji ke son wata mace. Don haka yana nan kallace da yawace-yawacenta, inda take shiga da inda take fita. Son ta ya kai mishi makura a cikin zuciyar shi, amma kuma yana shakkar ya fito ya faɗa mata saboda yana ganin kamar bata kula da shi ba. Yana nan biye da labarinta, wata rana sai ya samu labari cewa iyayenta sun aike ta wani gari, kuma garin nan da nisa. Don haka sai ya shirya, ya ce abin nema ya samu, sai ya bi ta. Sai da ta kai wannan garin, bata san kowa ba garin, kicibe sai gashi. Suka gaisa, lafiya lafiya, me kike so? Ta ce kaza, ya taimaka mata ya mata wannan da wannan. Zuwa can sai ya ce mata to gaskiya shi yana matuƙar sha'awa gare ta, kuma yana da buƙata gare ta, duk abin da take so ta faɗi zai bata. Ta ce wane ka ji tsoron Allah, wallahi abin da baka sani ba, ina maka son da ko rabi ne ba kai mini. Daman ni kana raina, amma kuma zamana na ya mace sai na ɓoye. Amma duk son da na kai maka bai kai mini Allah ba. Don haka ka ji tsoron Allah, ka daina abin da kake ƙoƙarin yanzu. Sai ce mata ashe ke kina tsoron Allah haka? Aiko ni na fi kowa cancantar in ji tsoron Allah, na fi kowa cancantar jin tsoron Allah, amma kuma gashi ban ji tsoron Allah ba, na zo ina neman ki ga wannan abin. Ya ce gaskiya na aikata ma Allah laifi mai girma. Don haka faraja a ta'iba, sai ya juya ya koma yana mai tuba ga Allah. Ya kama hanya yana tafiya, fa ashabahu al'atash, sai kishirwa ta same shi, hatta kada yanqati'u unuquhu, har yake jin kamar makoshin shi zai katse. Fa iza huwa bi rasulin li ba'd anbiya bani Isra'il, Yana tafiya sai gashi ya ga wani ɗan saƙo wanda wani annabi daga cikin annabawan Bani Isra'ila ya aika. Gashi cikin daji yana riƙe da maƙoshi, yana hargowa saboda ƙishirwa. Sai wannan ɗan saƙon na manzon Bani Isra'ila ya zo mishi, fasa alahu, ya tambaye shi, ya ce mishi, malaka, menene al'amarinka, me ya same ka? Ƙala, ya ce, al'atashu, ina tsananin jin ƙishirwa, wallahi ruwa nake so. Kuma gashi ana cikin hamada inda ba ruwa, ba alamar ruwa. Sai wannan manzo ya ce mishi, ta'al hatta na da uwa, ka zo mu roƙi Allah, hatta ta zilluna sahabatun, mu ta roƙo Allah har sai Allah ya kawo mana girgiji ya lulluɓe mu, hatta na da hulal ƙaryata, har sai mun shiga alƙarya. Wannan lokacin ko ruwa ya sha cikin dajin da suke akwai nisa, gabanin su je ga gari na gaba akwai wahala matuƙa saboda zafin rana. Don haka ba ruwa ɗaya suke nema ba, har da inuwa suna nema. To amma za su fi neman inuwar bisa ga ruwan, saboda idan ya sha ruwa kamin a jima kuma ƙishirwan ta dawo yadda take. Amma idan sun samu inuwa, to za ta kasance musu sanyayawa. Ya ce, don haka ka zo mu roƙi Allah, maimakon mu roƙe shi ruwa, mu roƙe shi kawo mana wani girgije wanda zai mana inuwa mu kai har gari na gaba. Sai ya dube shi ya ce, mali min amalin fa'ad'u. Ya ce, kai ka ce in roƙi Allah, wani aiki ne aikata ma Allah wanda har zan yi alfahari da shi, wanda har zan buɗe bakin in roƙi Allah? Ka sa abin da ya rabo ni da garinmu? Na bar garinmu ne fa don in yi zina da wata. Na zo ta yi min wa'azi, tsoro Allah ya shiga zuciyata. Don haka ina, ya ce, wallahi ba zan yi wannan addu'ar ba, don na san ko na yi Allah ba zai karɓa ba. Ya ce, to in kai ba za ka roƙa ba, to fa ana ad'u wa anta fa amin anta. Ya ce, ni zan yi addu'a, to sai kai kuma sai ka yi amin. In na yi addu'a sai ka ce amin. Wannan ɗan saƙon ya ɗaga hannu, idan ya yi addu'a sai wannan mutumin ya ce amin. Idan ya yi addu'a sai wannan mutumin da ake kira Qisab sai ya ce amin. Suna haka, fa'azallatuhum sahabatun, sai kawai ga wani girgiji ya kewaye su. Girgije na mai sanyi, baka da wani AC wanda ya sanyin shi. Don haka suka shiga cikin inuwar wannan girgijen, suna tafi yana biye da su, har sai da suka fita suka isa ilal ƙarya, zuwa ga alƙaryar da ke gabansu. Sai wannan mutumin sai ya kama hanyar shi, ya samu guri ya zauna can. Shi kuma wannan ɗan saƙon na manzon Bani Isra'ila, shi kuma sai kama hanya. Sai aka ga inuwar ta rabu da wancan ɗan saƙon, ta komo ta lulluɓe wannan mutumin wanda ya nufin zinan nan.
Allahu Akbar.
Don haka sai ɗan saƙon ya dawo, ya ce, to za'amta an laisa laka amalun ba, ya ce ka riya cewa ba ka da wani aiki. Ya ce, to ya an kai wannan girgijin yake bin ka, ni ya rabu da ni? Ashe girgijin kai Allah ya mashi, tun daga shi mun rabu, ni na kama hanya ta, na kai ka kama gabanka, amma kuma girgijin ya koma ya lulluɓe ka. Ya ce, wallahi sai ka bani labarin menene al'amarinka. Ya ce, ni ban, ya ce, wallahi ban ƙyale ka sai ka bani labari. Don haka in ta kama ma ya ci ƙwallon shi, yanzu zai ci ƙwallon shi. Ya ce, to ni dai bari in baka labari na cikakki. Kaji kaji, yarinya ce ke garinmu, ina tsananin sonta. Na bi ta da niyyar zina, na je na same ta, ta yi tafiya wani gari, kaji kaji yadda muka yi da ita garin. Ya kwashe labari ga baki ɗaya ya bashi, tun tana gida irin biyar da yake mata ko ta shiga nan ya bi ta, ta fita wacce unguwa ya bi ta, ta shiga nan, har ta kama hanya ta yi tafiyar nan, har ya neme ta, gashi ya samu sa'a, tunda a wannan lokacin ba ta da ƙarfin da za ta hana shi. Don haka Mai wa'azi ya ce aiko shi ya fi cancantar ya ji tsoron Allah ba ita ba. Don haka ya juyo yana mai tsoron Allah, yana ko mai tuba. Shi na sai wannan ɗan saƙon ya ce halama ba ka sani ba, a ta'ibu ilallahi ta'ala, ai mai tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, bi makane, yana a wani matsayi a gurin Allah, la ya bulughuhu ahadun, wanda babu wani mutum wanda ke iya kai wannan matsayin.
Allahu Akbar.
Don haka ka sani, ka daina cewa baka aikata ma Allah komai ba, ka aikata saboda tuban da ka yi. Don haka mu tuba ga Allah, mu zamo masu biya ga shari'a. Babu wani laifi wanda za ka aikata ma Allah face Allah yana karɓan tubanka ko? Ina mutumin nan wanda bai taɓa aikata alkhairi ba, bai taɓa aikata alkhairi ba, illa shi dai ɗan kasuwa ne, alkhairi ɗaya ya sai yana aikatawa. Idan an zo da basussuka, yara ne sun zo mishi da bayani akan basussuka, sai ya ce to ku duba. Idan ya kasance wanda muke bi bashi mai yalwa ne, to ku je ku karɓo. Idan ko talaka ne wanda bai da hali, ya ce to ku yafe mishi. Shi dai wannan shi kaɗai ne alherin da yake aikatawa. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, bai taɓa hajji ba, bai taɓa zakka ba, bai taɓa komai na addini ba. Ya ɗibi dukiya ya sadaka, bai taɓa ba. Ya haɗu da wani ya taimake shi kan hanya, bai taɓa ba. Bai bi iyayen shi, bai aiki na alkhairi ko ɗaya. Don haka shi ya san ya halaka ko? Don haka ya hori yaran shi ma da Allah in ya mutu su ƙone shi a huta, don kada Allah ya kama shi. To amma kuma sai gashi da Allah ya tayar da to kaiwa ne, menene yasa kace a ƙona ka? Kana tsammani an ƙona ka ni ba zan iya kama ka ba? Ya ce wallahi na yi haka ne don tsoro na kada ka kama ni. Ya ce ashe kana tsoron kada in kama ka? Ya ce wallahi na tsoron ka ya Allah. Allah ce to saboda wannan alherin da kake aikatawa na kana cewa a raga ma wanda bai da hali, ya ce to na gafarta maka dukkanin zunubanka.
Allahu Akbar.
Kaga sai Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Akwai wata kisa mai ban al'ajabi matuƙa, ga kuma lokaci. Ina ganin za mu batta zuwa gobe sai mu karanta ta. Akwai darussa masu yawa a cikinta, amma insha Allahu ta'ala zuwa gobe za mu kai gare ta. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah ka taimake mu, ka taimaki masu taimako addinin musulunci duk inda suke. Wannan ciwon na coronavirus wanda ya hana mana sallolinmu cikin masallatai yadda muke so, ya hana mana mu yi tafsiranmu, muna roƙo ya Allah kai muna maganin shi. Ya Allah ka sa muna shinge tsakaninmu da shi. Waɗanda suka kamu da ciwon kuma ya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka mutu da wannan ciwon ya Allah ka karɓi shahadarsu. Ya Allah ka karɓi shahadarsu. Muna cikin zamani na annoba wanda mace-mace sun yi yawa. Muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ka kuranye mana wannan annobar. Waɗanda suka mutu ciki kuma ya Allah ka karɓi shahadarsu. Ya Allah ka karɓi shahadarsu. Masu taimakon addinin musulunci duk inda suke ya Allah ka taimake su. Masu faɗa da addinin musulunci duk inda suke ya Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shiriya kuma Allah ka yi mana maganin su. Mara lafiyar mu da ke asibiti da cirututa daban-daban ya Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya ya Allah ka ba mu ikon bauta maka da ita. Ya Allah ka ƙara mana lafiya. Ya Allah ka ƙara mana lafiya. Ya Allah ka tsare mana biranenmu. Ya Allah masu biyanmu da sharri ka san su duk inda suke, ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Masu ɗaukar mutane da Boko Haram da makamantansu waɗanda suke kawo tashi hankali a cikin al'umma, ya Allah kai muna maganinsu. Ya Allah kai muna maganinsu. Ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Ya Allah ka tsare mu daga sharrinsu.
Ya Allah, ka san mutane suna cikin kunci, ba abinci, ba sutura, ana cikin wani zamani na yunwa da wahala. Ya Allah, ka kuranye muna wannan yunwa da wahala. Ya Allah, ka zubo muna arzikinka. Ya Allah, ka zubo muna arzikinka. Ya Allah, ka kai arzikinka kowane gida cikin gidan al'ummar musulmi. Ya Allah, ka zuba arzikinka kamar yadda kake zubo mana ruwan sama. Ya Allah, ka ba mu arzikinka. Ya Allah, ka ba mu arzikinka. Ya Allah, ka kuraye muna talauci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.